Sunana Sarfilu Hashim Gumel, tare nake da Zainab Babaji da sauran abokan aiki. Muke farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. A yau ranar Asabar, 8 ga watan Yuli na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
Sakatare janar na ƙungiyar tsaro ta NATO, Jens Stoltenberg, ya ce shugabannin ƙungiyar za su tabbatar da cewa a ƙarshe Ukraine za ta zama mamba a rundunar sojan ƙasar, kuma za su haɗa kai kan yadda za a kusanto da Kiev zuwa wannan buri idan sun haɗu a Vilnius na ƙasar Lithuania a mako mai zuwa. Babban jami'in diplomasiyar Amurka yana ziyartar India da Bangladesh a wannan makon. A yau Asabar ne ƙasar Iran ta zartar da hukuncin kisa kan wasu mutane biyu da aka samu da hannu a harin da aka kai a wurin ibadar mabiya Shi'a a watan Oktoba, inda akalla mutane 13 suka mutu.
Kanin labaran duniyan kenan. Cikin shirin za a ji cewa sojojin Najeriya suka wa 'yan ta'adda bauna akan iyakar ƙasar da Kamaru.
Gobaran da ruwa kwaf ɗaya zai kashe shi, in ba ku ɗauki mataki a wannan lokacin kun kashe ba, to fire brigade 10 ba zai kashe wannan gobaran ba. Shine abin da ta sa ya same mu.
Haka kuma a ji cewa wani bakin wato wani bincike ya nuna cewa Najeriya ita ce ƙasa ta uku cikin ƙasashen duniya wajen aikata laifukan damfara.
Ya da magana wani na nake mai suna Abdurrahman, ina da irin turanci kare murya kamar larabci a wasu special larabcin mu a waya turo mun ko da shi zan dodging a wannan shi ba damuwa.
Nan za a ji cewa hukumar zaɓen Najeriya INEC ta sha alwashin hukunta dukkan jami'an tsaye ga zaɓen 2023. Sai kuma shirin A Dawo Lafiya da Baba Yakubu Makeri zai mana. Sai kuma wasu daga cikin ra'ayin da ku masu sauraro kuke aiko mana amma fa sai mun fara da shan labaran duniya.
Ga cikakkun labaran duniyar. Sakatare janar na ƙungiyar tsaro ta NATO, Jens Stoltenberg, ya ce shugabannin ƙungiyar za su tabbatar da cewa a ƙarshe Ukraine za ta zama mamba a rundunar sojan ƙasar, kuma za su haɗa kai kan yadda za a kusanto da Kiev zuwa wannan buri idan sun haɗu a Vilnius na ƙasar Lithuania a mako mai zuwa. Sakataren harkokin wajen Birtaniya James Cleverly ya ce bai kamata Rasha ta ƙara yin barazana ga tsaron tashar nukiliyar Zaporizhzhia da ke Ukraine ba. Mai bawa shugaba Joe Biden shawara kan harkokin tsaro Jake Sullivan ya ce a jiya Juma'a cewa babu wata cikakkiyar amsa game da yadda za a dawo da 'yan ƙasar Rasha da ake tsare da su Evan Gershkovich da Paul Whelan gida. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya gana da shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan a jiya Juma'a a birnin Istanbul. Shugabannin biyu sun tattauna kan yiwuwar tsawaita yarjejeniyar hatsi a lokacin yaƙi da za ta ba da damar fitar da hatsin Ukraine lafiya ta cikin tekun Black Sea, wanda Rasha ta yi barazanar ba za ta sake sabunta shi ba bayan cikar wa'adin ranar 17 ga watan Yuli. Babban jami'in diflomasiyar ƙasar Amurka yana ziyartar India da Bangladesh a wannan makon. A cikin ƙasashen biyu, ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce Uzra Zeya zai tattauna da ƙungiyoyin fararen hula game da mayar da 'yan tsiraru saniyar ware da 'yancin faɗin albarkacin baki. Ziyarar da Zeya mai kula da harkokin tsaro na farar hula, demokradiyya da 'yancin ɗan adam ta kai ta biyo bayan ziyarar da Prime Minister India Narendra Modi ya kai Washington. Modi ya musan cewa ana nuna wariya ga wasu tsirarun addinai a India. A Bangladesh, Zeya na shirin ganawa da manyan jami'ai don tattaunawa kan batutuwan da suka shafi jin kai, in ji ma'aikatar harkokin wajen Amurka. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka. A yau Asabar ne ƙasar Iran ta zartar da hukuncin kisa kan wasu mutane biyu da aka samu da hannu a harin da aka kai a wurin ibadar mabiya Shi'a a watan Oktoba, inda akalla mutane 13 suka mutu. Kafofin yada labaran ƙasar sun ce an rataye mutanen ne da sanyin safiyar yau Asabar a garin Shiraz. Kafofin yada labaran Iran sun ruwaito cewa mutanen sun ba da shaida a lokacin da ake yi musu shari'a cewa suna tuntuɓar ƙungiyar IS da ke Afghanistan kuma sun taimaka wajen shirya harin da aka kai a wurin ibadar. Hotunan CCTV na harin da aka kai a wurin ibadar Shah Cheragh da ke Shiraz an nuna shi a gidan talabijin na ƙasar. An ga wani ɗan bindiga a faifan bidiyon ya mutu a asibiti sakamakon raunin da ya samu a harin. An taɓa kallon daular Islama a matsayin barazanar tsaro a faɗin Gabas ta Tsakiya da ta ɗauki alhakin harin da aka kai kan Iran a baya, ciki har da tagwayen hare-haren da aka kai a a shekara ta 2017 a Majalisar Dokokin Ƙasar da ke kabarin shugaban Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Ayatollah Ruhollah Khomeini.
To nan ba da jimawa ba, Zainab za ta kawo mana karashin labaran duniyar. Kafin nan, hedikwatar tsaron Najeriya ta ce dakarun ƙasar da ke fafatawa a rundunar Operation Haɗin Kai a arewa maso gabas sun yi wani kwanton ɓauna akan iyakan Najeriya da Kamaru, inda suka samu nasarar halaka wasu mayaƙan Boko Haram biyar. Hassan Mai na Kaina na ɗauke da wannan rahoton.
Following intelligence reports on crossing of some terrorists from Cameroon to Nigeria, troops laid ambush.
Mataimakin daraktan cibiyar samar da bayanai a hedikwatar tsaron Najeriya kenan, Brigadier General Abdullahi Haruna Ibrahim, ke jawabi a taron manema labarai, inda ke bayyana mana cewar biyo bayan wani rahoton sirri da suka samu, sojojin Najeriya da ke aiki a ƙarƙashin rundunar Operation Haɗin Kai sun yi kwantan ɓauna inda suka afkawa wasu 'yan ta'addan Boko Haram da ke tsallakowa cikin Najeriya daga ƙasar Kamaru akan iyaka, inda nan take aka sheke guda biyar tare da cafke wasu mutane 10 da ke mara musu baya.
Troops in conjunction with civilian task force conducted an ambush operation at Mandara Mountain in Gwoza Local Government Area of Borno State.
A kuma wani kwantan ɓauna na daban, sojojin Najeriya sun samu nasarar hallaka wani babban kwamandan Boko Haram mai suna Na'ibi Gambo Jidala a kan dutsen Mandara da ke yankin karamar hukumar Gwoza, duk dai a jihar ta Borno. Dakarun kazalika sun hallaka mayaƙan Boko Haram guda 24, sannan aka cafke karin wasu guda 10 a raye. Kana aka kuɓutar da wasu faran hula da 'yan ta'addan ke garkuwa da su kimanin 35.
The air component Operation Haɗin Kai conducted air interdiction operation.
Su ma jiragen yaƙin Najeriya da ke aiki cikin rundunar ta Operation Haɗin Kai suna can suna taɓarin wuta ba kakkautawa a sansanonin 'yan ta'addan da ke yankunan na arewa maso gabashin Najeriya, inda ake ta babbake sansanonin nasu da kuma cibiyoyin horar da 'yan ta'adda.
Used as a training ground for logistic hub of the Boko Haram terrorists and Islamic State of West African fighters.
A cewar Abba Aji Elda da ke zama ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa ƙungiyar Civilian JTF a jihar Borno, tun farko dai mahukunta sun yi sakaci wurin tunkarar wannan ƙalubale da a yanzu yake shiga shekara na 14.
Gobaran da ruwa kwaf ɗaya zai kashe shi, in ba ku ɗauki mataki a wannan lokacin kun kashe ba, to fire brigade 10 ba zai kashe wannan gobaran ba. Shine abin da ta sa ya same mu. To akwai sakacin hukuma. Lokacin da aka fara wannan abu, da hukuma sun tsaya da kafafuwansu, da ba mu kai zuwa waraka ba. Shine matsalan.
Kana ga an samu nasara ko ana kan samun nasara ko kuma ana samun koma bayan?
In an zo na an duba shekarun baya, in kuma aka duba halin da muke ciki yanzu, ai sai mu yaka mu adalci, mu faɗa gaske, gwamnati ta yi ne ko ta gasa. To mun da muka fito a jihar Borno, a yanayin da muka sinci kanmu a ciki, a halin da muke ciki yanzu, gwamnati ta yi rawan gani kuma mun yi nasara.
Hassan Mai na Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
To a gaida Hassan Mai na Kaina, to wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma za mu koma ga Zainab ta kama da ƙarashin labaran duniya.
Ga ƙarashin labaran. Rundunar 'yantar da jama'ar ƙasar Sin ta aike da jiragen sama 13 da jiragen ruwa shida zuwa sararin samaniya da ruwa a kewayen yankin Taiwan cikin sa'o'i 24 da suka gabata tun da sanyin safiyar yau Asabar, inda suka yi karo da sakatariyar Baitulmalin Amurka Janet Yellen a birnin Beijing da nufin daidaita alakar da ke tsakaninta da juna. Ma'aikatar tsaron Taiwan ta ce tana sa ido kan lamarin daga sama da teku, kuma an shirya na'urorin makamai masu linzami na ƙasa don mayar da martani. An ce jiragen saman China guda huɗu, mayaƙan Su-30 guda biyu da jiragen leƙen asiri BZK 005 ɗaya da kuma jirgin yaƙi na Y-8 guda ɗaya sun tsallaka tsaka-tsaki a mashigin Taiwan, wanda ke matsayin kan iyaka tsakanin ɓangarorin, kuma ya shiga yankin tantance tsaron iska na kudu maso yammacin Taiwan. Ƙasar Sin ta yi ikirarin Taiwan a matsayin ƙasarta, inda ta ce ya zama dole za a iya kwacewa da ƙarfin tsiya, kana a aika da jiragen sama da na ruwa a kusan kowace rana a ƙoƙarin da take yi na lalata ƙarfin tsaron tsibirin da kuma tsoratar da al'ummarta miliyan 23, wanda ya zuwa yanzu ba su ji daɗin hakan ba.
Rikici da ake yi tsakanin ɓangarorin soji a Sudan ya haifar da yawaitar fyaɗe da kuma sace mata da 'yan mata, wasu daga cikinsu 'yan ƙasa da shekaru 12, in ji hukumomin agaji da jami'ai. A wata sanarwa da ƙungiyar Save the Children ta fitar a jiya Juma'a, ta ce matasa masu ɗauke da makamai suna cin zarafin 'yan mata tare da yi musu fyaɗe. A wani jawabi da ta fitar a jiya Juma'a yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an samu ƙaruwar cin zarafin mata. Yaƙin da ya ɓarke a ranar 15 ga watan Afrilu ya gwabza da sojojin Sudan da dakarun Rapid Support Forces RSF, wanda suka yi kaca-kaca a kan shirin miƙa mulki ga farar hula. Faɗan dai ya fi karkata ne a babban birnin ƙasar Khartoum da kuma yammacin yankin Darfur. Daga ƙarshe, shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya faɗa a yau Asabar cewa yana matsawa ƙasar Rasha lamba kan ta tsawaita yarjejeniyar noman hatsin da ta ƙulla a tekun Black Sea da aƙalla watanni 3. Sannan ya sanar da ziyarar shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a watan Agusta. Yana magana ne a wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky bayan da shugabannin biyu suka gana don tattauna makomar wani shiri na Turkiyya da Majalisar Ɗinkin Duniya suka ƙulla a bara na ba da damar fitar da hatsi daga tasoshin jiragen ruwa na Ukraine ta hanyar Black Sea duk da yaƙin da ake yi. Ziyarar Zelensky ya biyo bayan ziyarar da ya yi a ƙasashen Bulgaria da Jamhuriyar Czech a wani rangadi da yake a wasu helkwatar ƙungiyar tsaro ta NATO da nufin ƙarfafa musu gwiwa wajen ɗaukar ƙwararan matakai a yayin taron koli da za a yi a mako mai zuwa na baiwa Kiev shiga ƙungiyar, wanda Erdogan ya ce Ukraine ta cancanta.
Zainab Babaji kenan ta karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka. Madalla. Wani rahoton bincike da wata cibiya ta duniya mai suna Proxy Rack ta fitar ya nuna cewa Najeriya na bayan Amurka da Afirka ta Kudu wajen aikata laifukan damfara, lamarin da ke haifar da asara ga ƙasashe da al'ummominta. Wakilinmu na Lagos Babangida Jibrin ya aiko mana da wannan rahoton.
Wani bincike da wata cibiya mai gudanar da bincike ta duniya mai suna Proxy Rack ta gudanar ya nuna cewa Najeriya ita ce ƙasa ta uku a jerin ƙasashen duniya da ake aikata ayyuka na zamba cikin aminci. Sauran ƙasashen da ke kan gaba da a wannan bincike da ƙungiyar mai suna Proxy Rack ta gudanar sun hada da ƙasar Amurka, wanda ta zo ta ɗaya da maki 625, sai kuma ƙasar Afirka ta Kudu da ta zo ta biyu da maki 188, a inda Najeriya kuma ke da maki 61. Binciken dai ya nuna cewa ƙasashen duniya sun yi hasarar dala biliyan 3.6 a shekarar da ta gabata ta 2022 sakamakon damfara irin na 419 ko zamba cikin aminci da ake gudanarwa al'ummominsu da kuma kamfanoninsu. Bincike dai ya nuna cewa irin damfarar da ake gudanarwa a Najeriya na da nasaba ne da bankuna da kuma hanyoyin sadarwa zamani, duk kuwa da ƙoƙari da cibiyoyin gwamnati daban-daban irin sa hukumar EFCC mai yaƙi da zamba cikin aminci da tattalin arziki da kuma hukumar NCC mai kula da kafofin sadarwa ke yi na ganin an kawo ƙarshen irin wannan zamba da ake aikatawa kulle yaumin. To kowane mataki hukumar NCC ke ɗauka na ganin ta daƙile irin wannan zamba cikin aminci da ake amfani da kafofin sadarwa na zamani? Tambayi kenan da na yi wa Farfesa Umar Garba Dambatta, shugaban hukumar.
Na farko dai, ga wata lamba da mutane za su kira kuma kyauta, ba sai sun biya komai ba: 622. Su kawo mana korafi na irin wannan saboda faɗi da ake musu, ko kuma su ba mu awa 24 su ga irin matakan da za mu ɗauka na ladabtarwa wanda ya ƙunshi mayan musu da kuɗinsu da aka kwasa. Ina fata mutanen da aka yi irin wannan badakalar suna ji, da Allah suna da shida.
22 kyauta ne. Kurum ɗaukar wayanka za ka buga domin mika ƙorafi.
Sau da yawa dai 'yan Najeriya idan an zambace su sukan yi sauri ne su mika saƙon karta kwana ga kamfanonin sadarwar zamani irin su WhatsApp ko Facebook, wanda suka buɗe shafi na musamman domin karɓan koke na jama'a, kamar da ɗaya daga cikin wanda aka so a zambata kwanan nan, Malam Ibrahim Zamani, ya shaida mani.
Ya da magana ina nake mai suna Abdurrahman, ina da irin turanci kare murya kamar larabci a wasu sashen na san cin a waya turo mun code da shi zan login a wannan shi ba damuwa. Sai ya ce shi ne kamar secretary in duba code din shi zai register dina. Sai ce na ba su suka tura mun code din ba, sai kin tura. Kawai irin muna yi rafa na tura mai code din. Before you know it fa a kana logon shi kawai amfani da WhatsApp yana tura ma mutane wai I need 50,000 all my contacts.
Ko a kwanan nan ma dai sai da hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a birnin Abuja da gabatar da wasu masu zamba cikin aminci ta hanyar kafofin sada zumunta masu suna Kanis Agabi da Nwozo Martins, inda aka zargi Agabi da amfani da wani suna mai suna Randy Silva a shafinsa na Instagram, inda ya damfari wata 'yan ƙasar Amurka mai suna Ann Fonselaro dalar Amurka 1,000. Babangida Jibrin, Amurka, daga Najeriya.
To a gaida Babangida Jibrin. To har yanzu dai muna Najeriya, inda hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta ce za ta ci gaba da hukunta duk jami'anta da ta samu da laifi a lokacin gudanar da babban zaɓen 2023 da ya gabata. Hukumar INEC na ƙarin bayani ne akan shigar da ƙarar dakataccen kwamishinan ta na jihar Adamawa, Barista Hudu Ari, wato da wanda ya shigar da ƙara a babban kotun jihar ta Adamawa.
We need an Electoral Offences Commission and Tribunal to take charge of the issue of arrest.
Muna buƙatar hukuma ce da kotu ta musamman da za ta riƙa ɗaukar matakin kamawa da hukunta masu aikata laifukan zaɓe da suka haɗa da saya da sayar da ƙuri'u, in ji kwamishinan labaru na hukumar Festus Okoye, da ke ba da tabbacin matakan ba sani ba sabo da hukumar ke ɗauka ga jami'anta da suka karya dokokin zaɓe.
Try to bring the electoral process to disrepute through their actions, that there is no consequence, and that's why they persist. So we have to find ways and means of breaking the cycle of impunity in Nigeria.
Okoye ya ci gaba da cewa wasu sun ɗauka in sun karya dokar ta hanyoyinsu na zamba cikin aminci to sun sha ba hukunci, da haka yake da amfani a ɗau matakan wargaza irin wannan ɗabi'a.
So as an electoral management, we will keep on.
INEC ta ce ta gurfanar da Ari bisa caji shida daga rahoton da ta karɓa daga rundunar 'yan sanda. Kuma ka'idar ta nuna a jihar da jami'i ya aikata laifin ne za a gudanar da shari'arsa. Jami'a sashen labaru ta hukumar Zainab Aminu ta yi ƙarin bayani yadda dokar take bisa tanadin sabuwar dokar zaɓe.
A press release din ba a faɗi laifin da ya yi ba. So tun da an ce na faɗi section ɗin da aka ce idan mutum ya aikata waɗannan laifuffukan, section 145 subsection 1, so maybe za ku iya dubawa sai ku ga wane irin laifuffuka ne idan mutum ya yin ake masa wannan shari'ar za a ce ko?
A Laraba mai zuwa za a fara sauraron karar a Adamawa, inda har yanzu dakataccen kwamishinan ke cewa sam bai aikata wani laifi ba. Yanzu a tuna Hudu Ari ya ayyana 'yar takarar APC Aisha Dahiru Binani a matsayin wacce ta lashe zaɓen gwamnan Adamawa gabanin kammala tattara ƙuri'u. Amma daga bisani jami'in ayyana sakamakon ya kammala aikin, inda gwamna Umar Fintiri ya samu nasara. Yana mai nuna takaicin yadda da kyar ya tsallake rijiya da baya a dambarwar ayyana sakamakon.
Kuma ƙarshen da muka yi kuka aka ki amsa, sanda ya zo ya nuna halinsa a fili, wanda kuma kai da ni da ku duk kun ga a fili. Ba hankura da zan yi ko bayan shekara nawa sai na hukunta su, saboda waɗannan mutane miyagu ne a tafiyan democracy a Najeriya. Idan Hudu da jami'an za su haɗa kai su ɓata democracy mu, ban ga dalilin da dukkan Najeriya ba za mu taru gaba ɗaya mu yake su ba. Kuma hanyar ya kansu shine mu kai su kotu, kotu ta yi hukunci a kansu.
Za a zuba ido kan shari'ar da zuwa yanzu Ari ke matsayin wanda ake tuhuma, kuma har yanzu yana zaman dakatarwa ne daga aiki ba sallama ba. Nasiru Adamu El Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Nasiru Adamu El Hikaya, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za a iya samun mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Haka zalika za a zuwa shafukan mu na yanar gizo ta adireshin voahausa.com domin sauraron shirye-shiryen mu. To a nan Washington DC agogon muna cewa ƙarfe 11 da minti 20 na safe, yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Matafiya a dawo lafiya.
Jama'a, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Dawo Lafiya. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku a daidai wannan lokacin. A makon da ya gabata mun faro tattaunawa da Muhammad Aminu Yusuf, babban sakataren ƙungiyar direbobi ta Concerned Drivers of Ghana, akan yadda direbobin za su kare kansu daga zargi da ake musu cewa su ne ke haddasa hatsarin ababen hawa da ke sanadiyar mutuwar mutane da kuma jikata wasu da dama. Bakon namu ya kai inda yake cewa saboda rashin mutunta aikin direbobi da hukumomi ke yi, ko zanga-zanga da za su yi domin gabatar da kokensu ba a ba su izinin gudanarwa, inda yake bayani kamar haka.
President ma da yake zama cikin mota yake zuwa wurare, driver ke driving shi. Isa ya kamata su duba suna jin maganganun direbobi, saboda driver in ba nan cikin jin daɗi, nan cikin kwanciyar hankali, ababai yawa, rayuka yawa na iya su lose life su. In dai government muka zana takarda muka kai musu, don direbobi waɗansu ne da aka rena su, a waɗansu ba a parliament ma ba su duban wuri, kuma parliamentarians da ke wurin duka direbobi ke drive su.
Wato kana nufin 'yan majalisa ma ba sa kula ku, alhali ku direbobi ke tuka 'yan majalisar.
Na'am, kuma wanga abu ya kamata ce Ghana, jiwo Ghana duka, garin duka kowa ya tashi ya sa baki. Saboda rai, batun rai muke yi nan ganga. MPs nan duka da suke zama su yi politics, su aje taxes, su aje waɗansu rules and regulations da direbobi ya kamata a bi kai nan, ba su duban su gyara shi su bamu. Kuma meanwhile direbobi ke drive su. Ka duba fuel, yadda prices in fuel ke zuwa bisa.
Amma yadda kuɗin mai yayi tsada. To bari mu duba, akwai maganar da kai kake cewa an rena direbobi a ƙasashen mu, ko ce a Ghana.
Spare parts. Na'am.
To amma baka ganin akwai wasu ɓata gari, wasu direbobi da yake ba su san aikinsu ba, ko kuma sun yi wankan tsarki ne suka fada ba tare da sun san harkar tuƙi ba, yasa ake wannan rena ko kamar yadda kake faɗa?
To gaskiya yanzu nan DVLA da kansu da suke ba da authority, suke ba wani hanya ya yi drive mota.
Wato hukumar ba da lasin kenan.
Na ba da license, sun yi ababai kan tsarin da in mai shi bai je driving school ma ba, ba shi license. In mai shi bai je driving school ba, ba shi license. Kuma sun yi ababen to the stage kamar yanzu na in mai shi ma ya taba tuƙi, license ya mutu, an ba shi dama ya iya renew license nan. Isa in dai suka zama suka ce muna kamar irin wannan abu yasa bari suna rena direbobi, to ba haka nan ba ne. Abin kuma polisai ya kamata su hajiye ido su kasa wani da driving da bai da kyau ba sha karɓe shi 1 cedi, 2 cedi, sha bari shi wuce ba.
Wato suna karɓar cin hanci kenan.
Ya kamata the law should work. Na'am, ya kamata rules and regulations na laws ne aiki. In mai shi ya abin da bai dace ba, ya kamata hukuma yi aiki da abin da ya ajiye. Amma ba su haka nan, sai su bari irin waɗanga driving banzan da ake yi kan hanya ina faruwa. Kaga sha doki mota a ba meat. Irin wanga abu mu kullum muna gaya musu.
Wato yaron mota kenan akan ɗauki mota a bashi.
Yes, yaro mota, sha doki mota a bashi, amma police sai stop shi. Bai ce wai ya duba license shi. In dai an dunkule 5 cedi ko 10 cedi an sa cikin envelope ko an sa cikin purse, iya karɓe buɗe ya cire, shi kenan sai bare wuce.
To ku da kuke shugabannin direbobi a ƙasar Ghana, ku wani irin mataki kuke ɗauka irin wayannan ɓata garin da ke cikin ku, yanda za a yi a cire su cikin abin nan, a cire su daga gari, daga cikin ku?
Isa irin waɗanda, na'am. Gaskiya lokacin da yan DVLA suka kawo wanga initiative a yi license a ba direbobi waɗanda za su yi mutu a renew. Tun da mu concerned drivers muka sa kanmu ciki, muna yawo stations, muna educate direbobi, muna educate mutane, muna musu magana yadda za a yi driving, za ka yi shi ka samu kwanciyar hankali, ka yi shi yadda ya kamata.
Kuna wayar musu da kai. Na'am.
Amma in dai government kuma bai duba ya reduce fuel prices nan da taxes nan da ababen da ke dibiye kan, ya za ce wai fuel ma da muke sai ma har yanzu muna cikin biyan COVID tax.
Kudin abin nan, haraji na COVID kenan da aka riga aka wuce lokacin shi.
Kuma wai na share sanitation levy na share share. Wannan ma ina kan fuel, muna biyan. Taxes nan duka muna biyan. Taxes da ke jige kan fuel is more than 40%. Duka muna biyan.
Wato haraji ya haura kashi 40% kenan na mai da kuke saya.
Muke saya. Isa in dai government ya yi shi sauki ya bamu. Muna mu sai fuel, muna mu sai kayan mota, muna mu sai ababai, levies nan da ke jiye kai nan duka. Roadworthy insurance nan duka muna mu yi kan sauki. Ya ban samani driver ya rush ya yi ta guduwa saboda ya samu sales shi ya ba.
To, bari mu dakata a nan har sai sabon mako idan Allah kai mu, mu ci gaba da wannan tattaunawar. Yanzu a madadin shi bakon namu Muhammad Amin Yusuf, babban sakataren ƙungiyar Concerned Drivers of Ghana, da daukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku. A huta lafiya kuma a dawo lafiya.